Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara, wacce aka fi sani da Sokeza, wani shiri ne da aka ƙirƙira domin haɗa kan matasa maza da mata, tare da ƙarfafa haɗin kai da kuma shiga harkokin siyasa yadda ya kamata. Da yake jawabi a wajen taron, sabon shugaban ƙungiyar a jihar Zamfara, Abdul Bala Gusau, ya ce manufar ƙungiyar ita ce tattara matasa, ƙarfafa masu gwiwa da kuma bunƙasa goyon baya domin cimma manufofin ci gaban ƙasa. Ya kuma bayyana babbar manufar ƙungiyar ita ce tabbatar da goyon bayan sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, daidai da manufar gwamnatinsa ta Renewed Hope Agenda.
Wanga movement ne na ya za a taimaki Sanata Bola Ahmed Tinubu ya sake koma saman kujera ce. So kuma kamar da muka sani, kusan wanga aiki na matasa ne, kuma ka gani duk matasa ne cikin mu'amalar. To din Allah ta'ala, idan aka yi wancan zaɓen da gabata, ba inda aka yi Zamfara ƙuri'u nan gaba ɗaya wanga zone ɗin, to ko insha Allah ka za su kai mai ko matasa su jagoranci wannan abun.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana wannan yunƙuri a matsayin wanda ya zo a kan lokaci, suna mai cewa zai taimakawa wajen ƙarfafa goyon bayan matasan tare da ƙara wayar da kansu a faɗin jihar.
Ya kamata mu tashi tsaye iyakai yin mu, mu ɗebe tunanin wani abu na kissa ko wake da shinkafa ko antifati, mu tsaya mai abun nan tsakaninmu da Allah.
Domin matasanmu su samu roman demokuraɗiyya. Muna godiya ƙwarai.
Taron ya samu halartar shugabannin matasa, 'yan siyasa da kuma magoya baya daga sashe daban-daban na jihar, lamarin da ke nuna wani muhimmin mataki na haɗa kan matasa a gabanin zaɓuka da ke tafe. Daga Gusau, Salamatu Hassan Ɗan Sadau, labaran NTA.